بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, babban masallacin Juma'a na nan Sabuwar Bayero da ke Kano, a wannan yammaci na Laraba. Yau muna 14 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1448, wanda kuma ya zo daidai da 29 ga watan 7 miladiya ta 2026, a wannan majalisi na mako-mako wanda muke karatu cikin wannan littafi mai suna Al-Fawaid, wallafar al-Imam al-Allama Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abi Bakr ibn Qayyim al-Jawziyyah rahimahullahu ta'ala. Wannan shine darasinmu na 83 a cikin wannan littafi. Malam yake cewa: kawakibu himamil arifin fi buruj azaimihim sayyara laysa fiha zuhal. Kawakibu himamil arifina, taurari na himmomin mutane masu masana Allah, na himmomin mutane masana Allah, fi buruj azaimihim, da suke cikin burujan, wato azamominsu, sayyaratun, masu gudu ne, laysa fiha zuhal, babu tauraron zuhalu a cikinsu. Wannan magana ta Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah a dunkule, ko mu ce wanda yayi ta a dunkule, yana ishara ne zuwa ga himma da ƙoƙari na mutanen da suka san Allah wajen bautarsa da neman yardarsa, himmar da suke da ita wajen bautar Allah da wajen neman yardarsa da wajen neman gidan aljanna, himmomin da suke da su a wannan ɓangare, ya sifanta su da taurari waɗanda suke gudu a cikin burujansu, wato hanyoyin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya su suna gudu a cikinsu. Kamar yadda muka sani, Ubangiji subhanahu wata'ala ya zuba taurari a sama, kamar yadda cewa laqad ja'alna fis sama'i burujan wa zayyanaha lin-nazirin. Hakika mun sanya taurarin lissafin shekara ko taurari a cikin sararin samaniya, muka ƙawata ta, wato muka ƙawata samaniya, lin-nazirin, ga masu duba. Haka nan Ubangiji yake cewa: tabarakallazi ja'ala fis sama'i burujan wa ja'ala fiha sirajan wa qamaran munira. Allah wanda ya sanya taurari a cikin samaniya, wa ja'ala fiha sirajan, ya sanya fitila mai haske, ita ce rana, wa qamaran muniran, da wata mai haskakawa a cikin sararin samaniya, albarkatunsa sun yawaita. Haka nan Ubangiji ya rantsuwa da sama, cewa sama'i zatil buruj, ina rantsuwa da sama ma'abociyar taurari. Da waɗannan taurari waɗanda suke sun kai matuƙa wajen nisa da suka yi da ƙasa, suna nesa da ƙasa, sannan kuma suna gudu a cikin guraren da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sanya kowace ɗaya ta yi gudu a cikin wannan sarari, gudu wanda yake ba zai iya lissafuwa ga ɗan adam ba. To da waɗannan taurari ne ya sifanta himmar mutanen ƙwarai, himmominsu su ma haka suke sauri. Ya ce kawakibu himamil arifina, ya sifanta su da taurari don ya nuna cewa himmar kowane ɗaya daga cikinsu himma ce maɗaukakiya. Hankalinsa da iradarsa da tunaninsa ya mai da shi akan abu mai muhimmanci, ba akan abubuwa marasa muhimmanci ba, abubuwa masu ƙasƙanci ba. A'a, ya mai da himmarsa ne akan abu mai muhimmanci. Abu mafi muhimmanci kuma a rayuwar ɗan adam shine neman yarda Allah. Duk wani fafutuka da ɗan adam zai yi a bayan ƙasa, in dai mutum ne mumini musulmi, to babban burinsa shine ya sami yardar Allah. Babban burinsa shine Ubangiji subhanahu wataala ya yarda da shi, Ubangiji subhanahu wataala ya masa sakayya mai kyau a ranar gobe kiyama. Wannan ita shi babban burinsa. To wannan shine burin mutanen da suka san Allah, Su ne al'arifin, wanda suka san Allah sani na hakika. To burinsu wajen neman yardar Allah yadda yake da sauri, ba sa ƙasa a gwiwa. Ya sifanta shi da gudun taurari. Sai ya ce laisa fiha zuhal, amma cikin wannan taurarin banda taurarin zuhal, wato gudun su ba irin gudun tauraron zuhal ba. Wato tauraron zuhal a wancan lokacin kamar suna ɗaukan cewa shi wannan tauraro na zuhal baya sauri, ko ma a tsaye yake cak, ko dai yana tafiya amma baya da sauri, ko kuma a tsaye yake. Shine tauraron Saturn da malaman geography suke faɗa. Ce to wannan tauraro na Saturn shine Zuhal, suna ɗauka a wancan lokacin ko dai a tsaye yake ko baya sauri. Duniyar da muke ciki, wannan alkaukabul ardi wanda muke ciki, a bisa hasashensu ya fi kowanne tauraro sauri, domin a duk sakan ɗaya yana kewaye kansa, wato yana gudun kilomita 29.8 a duk sakan ɗaya, wanda kaga wannan ba ƙaramin gudu ba ne, yana kewaye kansa. To Zuhal tauraro ne babba, shine kusan na biyu a girma. Na farkonsu shine al-Mushtari. Al-Mushtari shine suka ce yafi kowanne girma, shine Jupiter. To Zuhal shine na biyu a girma. Ana cewa girman Zuhal za a iya sanya duniyar mu 760 a cikinsa, da zai haɗe ta. To shi yana kewaye kansa a awa 10:30 a kullum, kaga bai kai rabin kwana ɗaya namu ba. Mu awa 24 yake kewa kansa, amma shi Zuhal wato Saturn yana kewaye kansa awa 10:30, bai kai abin nan ba. Shekara a tafiyarsa, wato kafin ya kewaye rana yana shekara 165. Wato shekarar mu 165 ita ce shekara ɗaya a tauraron Zuhal. Duk da haka ba shi ne ya fi kowanne nisa da rana ba. Wannan saboda nisansa ne da rana, shi yasa kafin ya kewaya ta ya dawo inda yake sai ya shekara 165. Tauraron mu da muke ciki shine wannan duniyar, a wata 12 yake kewaye rana. To amma akwai tauraron da ya fi shi nisa da rana kuma ya fi daɗewa, shine Neptune. Neptune sun gano shi a shekara ta 1800, shekara ta 1848. Tun lokacin da aka gano shi sai a shekara ta 2011 sannan ya yi shekara ɗaya, ya zagaye rana sau ɗaya. Domin yana yin shekara aƙalla kafin ya zagaye rana, yana yin shekara 165 kafin ya zagaye rana. To wannan shi ne ya fi abin nan, ya fi Zuhal rashin sauri. Shi Zuhal a shekara 30 ne, shi ko wannan shekara 165. Zuhal a shekara 30 tamu yake zagaye rana, shi ko wannan a shekara ta 160 da. Akwai Pluto wanda shi ne na ƙarshe-ƙarshe wanda suka gano, wanda suke cewa 1920 suka gano shi. To shi wannan shi ya fi jinkiri, domin kafin ya je ya zagayo ya zagaye rana yana cin aƙalla shekara 240 da wani abu ko 248 kafin ya zagaye rana. To wannan duka a wancan lokacin da Larabawa suke magana akan waɗannan taurari, shi Zuhal a gurinsu ko baya sauri kuma baya motsi. Shi yasa mai littafin ya ce laisa fiha Zuhal, taurarin da yake magana akan su banda Zuhal, dan shi Zuhal baya da sauri, baya da sauri kuma bai da to rashin saurin sa ma a lissafin mu saboda nisan sa da rana, kafin ya zagaye ta yakan ɗau lokaci.
Saɓanin yadda namu yake zagaya ta cikin sauƙi a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah yana nuna cewa mutane waɗanda suka san Allah ba sa ƙaƙƙautawa wajen bautarsa, kullum cikin bautarsa suke, kuma a kowace sa'a, a kowane lokaci, a kowace daƙiƙa. Duk wani abin da suka san zai ne zaman musu yardar Allah subhanahu wataala, to shi suke nufa, shine nufinsu, shine iradarsu, shine muradinsu, abin da suka san zai samu musu yardar Allah. Ita kuma duniyar kullum baya suke bata, ba ita suke fuskanta da ayyukansu ba, sai dai su juya mata baya, domin a gurinsu suna ɗaukan cewa wani guri ne wanda kawai sun zo ne za su tsallaka, kamar ka zo titi ne za ka tsallaka ka kama hanyar inda za ka je. To wannan titin ba shine muradinka ba, ba za ka dankare a cikin wannan titin ba ka samu gurin zama, a'a, ka zo ne ka tsallaka shi ka isa inda kake so. To haka suka ɗau duniya. Wani yana cewa hukmul maniyati fil bariyati jari, ma hadhihi ad-dunya bidari qarari, qaddu ma'aribakum sira'an innama a'marukum safarun min al-asfari, wa tarakadu khayla as-sibaqi wa badiru an tustaradda fa innahunna awari, ودعوا الإقامة تحت ظل ذائل، أنتم على سفر بهذه الدار، من يرجو طيب العيش فيها إنما يبني الرجا على شفير هاري، والعيش كل العيش بعد فراقها في دار أهل السبق أكرم داري. Yake cewa hukmul maniyati fil bariyati jari, wato hukuncin mutuwa mai gudana ne akan halittu. In yau wannan bai mutu ba, gobe wannan zai mutu, jibi haka, kowa yana nan tafi, haka hukuncin yake ta yawo akan halittun Allah subhanahu wataala. Ma hadhihi ad-dunya bidari qarari, wannan duniya ba tabbata bace, ba gurin zama ne ba na har abada. Qaddu ma'aribakum sira'an innama a'marukum safarun min al-asfari, ku gama biyan bukatunku cikin gaggawa. A'marukum, shekarunku, safarun min al-asfari, kamar tafiya ce da mutum zai yi ya je ya dawo, haka shekarunku suke. Kamar tafiya ce da mutum zai yi kamar tafiya ce da mutum zai yi, bulaguro ne da mutum zai yi, gobe za a ce ai ya dawo daga tafiyar da yi. To haka rayuwar ku take. Cewa tarakadu khayla sibaqi wa badiru an tustaradda fa innahunna awari. Maza dawakan da kuke tsere da su, to ku sake su su bazama, ku yi tseren, ku gama tseren, saboda waɗannan dawakan da kuke su kuwa a kansu a yau aro ne aka baku, gobe za a karɓi waɗannan abubuwan da aka baku na aro. To haka rayuwar ku take, aro ce, gobe masu abin za su su karɓi kayansu. Wada'ul iqamata tahta dhillin za'ilin antum ala safari bi hadhihi ad-dari. Ku daina zama ku shantake, ku miƙe ƙafa a ƙarƙashin inuwa, inuwar da kuka san cewa wata rana za ta gushe, inuwar da za ta zo ta gushe, ku daina miƙe ƙafa a cikinta. Antum ala safarin, ku tuna cewa a duniyar nan ku matafiya ne, saboda haka ba maganar matafiyi ya zo shantake miƙe ƙafa bayan ya san cewa hanya ce ta biyo da shi. Man yarju tibal aishi fiha innama yabni raja ala shafirin hari. Duk mutumin da zai zauna a duniya ya ce yana so ya ji daɗi ya more yadda yake so, to fatan da yake ginawa yana gina shi ne akan wani rami wanda yake mai rubtawa, rami ne mai rubtawa, saboda haka yana gini ne amma a gurin da zai rushe da wurwuri. Wal aishu kullu al aishi ba'da firaqiha fi dari ahli as-sabqi akram dari. Kana son ka samu rayuwa, cikakkiyar rayuwa ta gaske, to ita ce rayuwa da za ta kasance a gidan waɗanda suka yi fintinkau, ita ce aljanna. Akrami dari, gidan da yafi kowanne karamci, yafi kowanne ni'ima da girmamawa ga 'yan cikinsa. To sannan malam ya ce, ya manin harafa an jaddatihim kun fi awakhirir rakbi Wanam idza nimta ala at-tariq fal amiru yura'i as-saqa. Ce ya man inharafa an jaddatihim, ya kai wanda ya karkace wa hanyar su miƙaƙƙiya, wato ya kai wanda ya saki hanya, hanyar nan tasu miƙaƙƙiya, kun fi awakhirir rakbi, to ka kasance a ƙarshe-ƙarshen ayari, ka zanto a can ƙarshen ayari. Wanam idza nimta ala tariqi, kayi bacci, kayi baccinka akan hanya idan har za ka yi bacci. Fal amiru yura'i saqa, shugaba jagora yana sa ido, yana kula da waɗanda suke can a bayan ayari. Wannan magana ta Ibn al-Qayyim mai kama da zaurance, yana magana da wanda yake tafiya a cikin ayarin mutanen kirki, a cikin ayarin annabawa da siddiƙai da shuhada'u da salihai, wanda yake cikin wannan ayari kuma ya saki wannan ayari ya kama wata hanya, to maza ya dawo, kai ya yadda ya ci gaba da bin wata hanya ba wannan hanyar ta waɗannan mutanen ba. Idan ya saki hanya ya bi wani abu na son zuciya, to ya dawo kan hanya. Gare ya kasance a ƙarshen ayari, ya tsaya a cikin hanyar ko da a ƙarshen ayarin zai tsaya, domin wannan ayarin shine ayarin da zai tafi zuwa ga samun yardar Allah, zai tafi zuwa ga ni'imar Allah, shine ayarin da yake tafiya akan hanya totar. To duk yadda kaga ka saki layi, to kai ƙoƙari ka dawo kan hanya. Kakka yadda wannan ayarin ya tafi ya bakka, gara ka kasance a ƙarshen sa, ka kasance akan wannan hanyar, amma ko da a can ƙarshen sa ne. Ka kasance akan hanyar annabawa, ka kasance akan hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa da salafus salih. Ka riƙe aqidar ka gangam, ka tsaya kan tafarkin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan ita ce hanyar. Ko da ko zaka zamo a cikin ayarin kai ne a ƙarshe, kada ka yadda ka yi nesa da su, kada ka yadda ka saki hanya. Kun fi awakhirir rakbi, ka kasance a ƙarshen ayari. Idan ba za ka iya zamowa a farko ba ko a tsakiya, to kakka yadda ka saki hanyar duka, gara a ce kana kan hanyar ko da kuwa a ƙarshen hanyar kake. Wanam idza nimta ala tariqi, in ma bacci ne kake jin yana damunka, ba za ka iya zagewa ka yi tafiya irin tasu ba, to kakka sauka daga hanyar da suke bi, ka yi baccinka amma akan hanyar. Ko da za ka yi baccin, wanam ala tariqi idza nimta, in baccin ya kama za ka yi, to ka yi shi akan hanyar da suke, kakka sauka daga kan wannan hanyar. Anan yana magana da kai lokacin da kake cikin rauni, lokacin da kake cikin gafala, ya zanto ayyukan ƙwarai waɗanda za su sa ka zanto cikin na gaba-gaba ba za ka iya yin su ba, ko kuma shedan ya ruɗar da kai, duniya ta ɗauke ma hankali, ba za ka iya yin ayyukan da su suke yi ba na neman yardar Allah, na samun lada. Ba za ka iya sallar da suke yi ba, ba za ka iya azumin da suke yi ba, ba za ka iya karatun Ƙur'ani da zikirin da suke yi ba, ba za ka iya irin sadaka da suke yi ba, ballantana ka yi jihadin da suka yi, duk ba za ka iya yi ba. To kada wannan ya sa ka yi sanyi wajen bin hanyarsu, ka lizimci hanyarsu. Hanyarsu shine tauhidi da riko da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk yadda shaidan zai ruɗe ka, ka yi sakaci da wasu ayyuka na sunnoni ko wasu ayyuka na nafilfilu, kai ko ma wasu ayyuka na wajibi, ya zama na kana sakaci, kai ko da ma zai jefa ka cikin wani abu na saɓan Allah, kakka yadda ka saki hanyar annabawa, kakka yadda ka saki hanyar sunna, kakka yadda aƙidarka ta gurɓace.
Ko da za ka zanto mai laifi ne kai a gurin Allah, ko da za ka yi wasa da wasu ayyukan da aka ɗora maka, yi ƙoƙari ka zanto a kan hanyar kake. Wannan sakacin da wannan gafalar da wannan gazawar ita ce ya kirawo bacci, wacce zai kama ka shine shedan ya ruɗe ka, ka bar wani abin da yake wajibi a kanka, ko ka aikata wani abin da aka haramta maka. To amma kakka yadda ya fizge ka ya raba ka da wannan hanyar. Ka yi bacci akan wannan hanyar, domin wannan hanyar ita ce hanyar at-ta'ifatul mansura ila qiyamis sa'a. Waɗanda suke kan wannan gadaman su ne suke kan hanyar da Allah yake taimakon su har zuwa tashi alkiyama, su ne at-ta'ifatul mansura. Kada ka yadda ka bi wani layi, ko da a wancan hanyar da zaka kama, ka saki wannan ka kama ta, za a baka shugabanci, zaka zan kana gaba gaba, zaka zama ra'as a can. A nan kana azzai, kana can a ƙarshen kuturi. To gara ka zauna akan hanyar waɗannan bayan Allah na ƙwarai, akan ka shiga wata karkatacciyar hanya a baka matsayi, a ce zo ku ne, kai ne a gaba, a ce maka jagora. Gara ka zama ɗan baya a nan da ka zama jagora akan wata hanya ta ɓarna. Domin wancan jagoran, wancan ci gaban, ci gaban mai ƙara shiga halaka ne, yana ganin yana samun ci gaba, ba ci gaba ne a gurin masu hankali ba. Shine yasa ya ce kun fi awakhir tariqi. Sannan ya ce fal amir yura'i saqa. Al amir, jagoran tafiyar, jagora ne wanda yake mai tausayi. Waɗanda suke da rauni, as-saqa shine ƙarshen ayari ko ƙarshen runduna. Kun san runduna duk in za a tafi yaƙi a da, sukan kasa runduna, akwai muqaddima, akwai saqa, akwai maimana, akwai maisara. Akwai waɗanda suke a gaba, akwai waɗanda suke a baya, akwai waɗanda suke hagu, akwai waɗanda suke dama. To haka idan ayarin abin nan runduna ya taho, to akwai waɗanda suke kasancewa a baya. Haka nan in fatake ne, ayari ne na fatake, to ayari ne wanda yake tare da mutane wasu masu rauni, wasu masu ƙarfi. Masu rauni suna baya. To shugaba ba zai ja tafiyar ta yadda mai rauni za a bar shi ba, zai dawo yana duba yanayin da mai rauni yake ciki. Idan ba shi da lafiya ne, a tsaya a kula da lafiyarsa, a ba shi magani. Idan wani abu nasa ne ya ɓace, a tsaya ya gano abin da ya ɓace, a ci gaba da tafiya. Duk wani rauni dai da yake da shi, za a tsaya a kula da shi, a ga cewa ayarin bai tafiya ba shi ba. Saboda haka wannan ayari ne da yake tare da waɗanda suke jagorancinsa masu tausayi. Allah subhanahu wa ta'ala arhamu bi ibadihi. Ubangiji ya fi kowa tausayin bayinsa, yana kula da al'amuransu, yana kula da sha'aninsu. Saboda haka wanda suke cikin wannan ayarin, komin rauninsu, to rahamar Allah tana lulluɓe su, komin rauninsu. Wanda suke cikin wannan ayarin, ko da suna da rauni, to rahamar Ubangiji subhanahu wata'ala tana lulluɓe su. Wa rahmati wasi'at kulli shay, shi rahmata ta yalwaci komai. Wasi'ta kulli shay'in rahmatan wa ilma, shi ka yalwaci komai da rahamarka da iliminka, kuma ka zagaye komai, babu abin da yake fita da ƙashin iliminka, babu kuma abin da baya samun rahamarka. To rahamar da Ubangiji yake wa bayinsa rahama ce take mai faɗin gaske. Saboda haka koda suna can ƙarshen sahu, suna can ƙarshen ayari, to rahamar Allah tana tare da su, matuƙar ba su sauka daga kan layi ba. Haka nan manzo sallallahu alaihi wasallama, wanda shine shugaban wannan tafiyar, shine shugaban wannan ayari, yana tare da dukkan wani wanda ya tsaya kan tafarkinsa. Duk wanda ya tsaya kan tafarkin wannan da annabi ya rayu shi da sahabbansa, to annabi yana tare da shi.
Kuma zai kai masa agaji, zai masa agaji a lokacin da zai buƙaci agajin, a lokacin da zai buƙaci shafa'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama zai nemi izini daga ubangijinsa a bashi izini yayi shafa'a. Saboda haka ahlus sunna as'adun nasi bi shafa'ati, wanda suka riƙe sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne masu tafiya akan wannan hanyar. Allah ce qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Ce ana wa man ittaba'ani, ce wannan ita ce hanya ta guda ɗaya. Ad'u ila Allah, ina kira ne zuwa ga Allah, ala basiratin, akan hujja, ba molanka ba, ba da ka ba, ba ra'ayi ba, ala basira. Kuma ana wa man ittaba'ani, da ni da waɗanda suke biye da ni. Saboda haka kaga dukkan wani wanda yake bin Annabi sallallahu alaihi wasallam to yana kan hanyar sa ne, ba zai saki hanyarsa ba, ba zai saki wannan sabili din da ya faɗa ba. Hanya ce guda ɗaya tak, ba ta biyunta, ba ta da wani ta biyu, ko kana kanta ko ka sauka da kanta. Zamanka a kanta shine ka riƙe aƙidar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita, ka riƙe kuma sunnarsa, to kana kan wannan hanyar. To waɗanda suke bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam as'adun nasi bi shafa'ati, sai sun fi kowa more, wato morar cetonsa ranar gobe kiyama, ko da kuwa sun aikata wasu wani laifuka, Ubangiji subhanahu wata'ala zai dube su da rahamarsa, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam zai cece su. Ya tabbata a cikin sunan Jami'u Tirmidhi, hadisin Anas ibn Malik, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana cewa ibn Adam, innaka ma da'awtani wa rajawtani illa ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ya ibn Adam, ya kai dan Adam, innaka ma da'awtani wa rajawtani, kai matuƙar ka roƙe ni kuma kai fata daga wajena, gafartu laka, to ni kuma zan gafarta maka, ala ma kana minka, koda akwai wasu laifuka da kake yi, wala ubali, kuma ban damu ba. Matuƙar za ka yi addu'a kuma za ka yi raja'i a gurin Ubangiji, za ka yi kyakkyawan fata a gurinsa, to shi Ubangiji zai karɓe ka, ko da kana da wasu laifuffuka zai karɓe ka, shine gafartu laka wala ubali. Yace ya ibn Adam, law balagat dhunubuka anana as-sama thumma astaghfartani ghafartu laka wala ubali. Ya kai dan Adam, da laifuffukan ka za su kai tsololuwar sama, za su taɓo samaniya saboda yawa, daga baya ka dawo ka yi istighfari, ka nemi Allah ya yafe maka, ka tuba, Allah ce zai yafe maka. Yace ya ibn Adam, law ataitani bi qurabil ardi khataya thumma laqitani la tushriku bi shay'an laqituka ataituka bi qurabiha maghfira. Da zaka zo min ya kai dan Adam da cikin ƙasa na laifuffuka, sannan ka zo min baka shirka da ni, baka hada komai da ni, to ni kuma zan zo maka da cikin ƙasa na gafara. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala yana gafarta bawansa, yana gafarta wa bawansa idan bawan nasa ya nemi gafararsa ya tuba, amma da sharaɗin kai ya je masa yana shirka. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk wanda zai je wa Allah da shirka, to Allah ba zai karɓe shi ba. Irin wannan hadisi ya zo a cikin hadisin Abu Dharr wanda Imam Muslim ya ruwaito. Allah subhanahu wata'ala yake cewa idza atani 'abdi zira'an ataituhu ba'an, idza taqarraba minni 'abdi zira'a ba'a shibran taqarrabtu minhu zira'an. Idan bawana ya kusance ni gwargwadon shibir, wato ɗani ɗaya, ni kuma zan kusance shi zira'i ɗaya. Wa idza taqarraba minni zira'an taqarrabtu minhu ba'an.
Idan kuma ya kusance ni zira'i ɗaya, ni kuma zan kusance shi gaba guda. Wa idza atani yamshi ataituhu harwala. Idan kuma zai zo min yana tafe, ni kuma zan zo masa ina sassarfa. Ce wa idza atani bi qurabil ardi khati'atan wa la yushriku bi shay'an ataituhu bi qurabiha maghfira. Idan zai zo min da cikin ƙasa na laifi, amma baya shirka da ni, ni kuma zan zo masa da cikinta na gafara. Wani hadisin Abu Dharr wanda yana cikin Sahih Muslim, shi ma yana nuna yadda Ubangiji Subhanahu wataala yake kusantar bawansa da falalarsa da ihsaninsa da lutufinsa da gafararsa yayin da bawansa shi ma ya kusance shi. Ya kusance shi da tuba, ya kusance shi da gafara, da neman gafara. Saboda haka idan kana son ka samu wannan ni'ima, to ka kasance akan wannan hanya. Zanto baka saki tauhidi ba, baka saki kadaita Allah subhanahu wataala ba. Duk abin da zaka yi, ka araba ka da aqidar, ka araba ka a jefa ka cikin harkar shirka. In dai kana shirka, to in za a gafarta wa kowa banda kai. In dai kana shirka, dan shirka halaka ce kawai, halaka ce. Duk wanda yake shirka, wannan halakakke ne. Ubangiji ya sifanta mai shirka da wanda zai suntumo daga sama, tsuntsaye su cafe shi, shi ya galgala shi, ko kuma ya suntuma ya zarce ya faɗa rijiya, rijiyar ma mai zurfi. Kaga wannan ba maganar ya rayu. Innahu man yushrik billahi faka'annama kharra, wa man yushrik billahi faka'annama kharra min as-sama'i wa faka'annama kharra min as-sama'i fatakhtifuhu at-tayru aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahiq. Lace duk wanda ya shirka da Allah, faka'annama kharra min as-sama', kamar ya suntumo ne daga sama, fatakhtafuhu at-tayru, tsuntsaye su wabce shi su ya galgala shi tun a saman, tsuntsaye su kace kace da shi, kaga ba maganar ya rayu. Aw tahwi bihi ar-rihu fi makanin sahih, ko kuma iska ta jefa shi cikin wani guri mai zurfin tsiya, ya faɗo ya zarce rijiya gaba dubu. Saboda haka kaga ba ta yadda za a same shi da rai, a same shi ya kakkare, ya yi rugurugu. To kaga wannan yana nuna cewa duk mutumin da zai je wa Allah yana shirka, to wannan babu maganar ya rayu, matacce ne zai je wa ubangijinsa. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Wanda duk yake shirka da Allah, Allah ya haramta masa aljanna, ba shi ba shiga aljanna. To shine a nan yake cewa ko ka saki hanyar magabata, hanyar annabawa da siddiƙai da salihai, hanyar annabi da sahabbansa, kun fi awakhirir rakbi, to ka zanto kana kan hanyar a can ƙarshen matafiya, a can ƙarshen ayari, kakka yadda ka sauka. Wa nam idza nimta ala tariqi, ko da zaka bacci, to kai baccin amma akan hanyar. Kada wani abu na saban Allah da shaidan zai yaudare ka da shi ya sa ka fitar da tsammani daga rahamar Ubangiji, ya sa ka riƙa jin cewa kai ai ba ya da ma yadda za a yi Allah ya saka aljanna, kawai ka gama halaka. Saboda ka kai komai ma za ka yi. Saboda ka duk wani abin da za a zo maka da shi za ka karɓa ka yi shi, ko da shirka ce da Allah. Za ka iya komawa cikin bida'a tsundum, saboda akwai rayuwar ta more a cikinta, rayuwar holewa, za ka koma can. To wannan ka gama halaka kanka. Shi yasa ce to ko da za ka yi baccin raunin, to ka yi raunin amma a cikin tafarki na sunna, a cikin tafarkin ahlus sunna wal jama'a. Kakka sake ka saki layi. Wa nam idza nimta ala tariqi fa innal fal amiru yura'i saqa. Shugabanka yana kula da waɗanda suke ƙarshe. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ceci ahlul kaba'ir min hadhihi al-umma, wanda suke yin laifuffuka manya-manya suka mutu a kanta, to Ubangiji zai, Annabi sallallahu alaihi wasallam zai cece su ko da sun shiga wuta. Ƙarshe ne Ubangiji zai ba shi damar A fitar da su daga wuta a kai su aljanna. Abu Huraira ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, man as'adun nasi bi shafa'atika yawm al-qiyamah? Waye zai fi cin moriyar shafa'ar ka ranar gobe kiyama? Waye zai fi more shafa'ar ka ya Rasulullah? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, daman ina tsammanin babu wanda zai min wannan tambayar sai kai ya Abu Huraira, saboda yadda na ga kana kwaɗayin ka ji hadisi daga bakina. Lima ra'aytu min hirsika ala alhadith, saboda yadda na ganka da kwaɗayin san hadisi. To kaga a ce dan an ga Abu Huraira ya rawaci hadisai da yawa kuma a riƙa mamaki, Annabi ma ya masa shaida cewa yana da kwaɗayin bala'i akan hadisi. Lima ra'aytuka min hirsika ala alhadith, shi yasa ni tsammani ba wanda zai riga ka tambayar nan. Shine Annabi ya ce, man qala la ilaha illallah khalisan min qalbi nafsihi, man qala la ilaha illallah khalisan min qalbi nafsihi, wanda zai fi cin moriyar shafa'a tara da gobe kiyama, wanda ya faɗi kalmar la ilaha illallah daga ƙoƙon zuciyarsa, khalisan, yana mai tsantsarkakewa daga ƙoƙon zuciyarsa. Ashe kaga wanda zai ci moriyar shafa'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, zai fi kowa cin moriyar shafa'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine wanda yake mai tauhidi. Shine mai tauhidi, dan tauhidin shine la ilaha illallah. Zan ka faɗi la ilaha illallah har zuci, hakan take a wajenka, babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah, babu wani abu da za a jingina masa wani abu na haƙƙin Allah ko sunan Allah ko sifar Allah ko aikin Allah ka yadda. To wannan shi zai saka kowa cin moriyar shafa'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan shine al-amiru yura'i saqa, ko da kana can baya amma dai ya zanto akan hanyar kake, kan hanyar la ilaha illallah, baka sauka daga wannan hanyar na kadaita Allah ba, baka sauka daga kan hanyar da Annabi ya ce ana wa manittaba'ani, man kana ala ma ana alaihi al-yawm wa ashabi, baka sauka daga kan wannan ba, wanda yake kan abin da Annabi ya rayu a kansa shi da sahabbansa. To ana maka kyakkyawan fata cewa jagora, shugaba, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama zai lulluɓe ka shi ma da taimakonsa. Saboda haka ko da kana saɓan Allah, kakka yadda wannan saɓan Allah ɗin ya ja ka ka bar sunna. Kada ka yadda ka bar sunna. Yi ƙoƙari ka yakice kanka daga shaiɗanu, ka ƙwaci kanka daga saɓan Allah. Yi iya ƙoƙarinka, don daman gwagwarmaya ce ko kowa ce. Shaiɗan yana sai ya kai ka ƙasa, kai kuma kana ba za ka yadda ba. Yi ƙoƙari ka yi nasara a kansa. Ba wai an ce ka ƙyale shi ya yi nasara a kanka ba, a'a, yi ƙoƙari ka yi nasara a kansa. To amma duk yadda ta kai ta kawo, ya ganka akan tafarkin tauhidi da sunnar Annabi, ya barka a kansa. Kakka yadda ya janye ka da kan wannan, dan daman burinsa na farko shine ya janye ka daga tafarkin tauhidi. Farkon shaidan na farko shine ya raba ka da tauhidi, dan ya san in ya raba ka da tauhidi to ya gama da kai. In ya kasa to zai ƙoƙari ya raba ka da sunna ne. Ya raba ka da sunna, jefa ka cikin tafarkin bid'a. Ita kuma bid'a baridun lil kufr. Bid'a idan ta riƙa, ta riƙa, ta riƙa, kafirci take kai mutane. Duk wanda ya riƙa a bid'a ya riƙa, to ƙarshe sai ka ji yana maganganu irin na kafirci. Saboda hanya ce da za ta kai ga kafirci. To in ya kasa kai ka samun ka ta fuskar ya jefa ka shirka, to zai ja ka zuwa bid'a ne. In ya kasa ta nan ne, to sai ya ja ka zuwa ga ma'asiya. Sai ya sa ka kana yin wasu abubuwa na saɓan Allah, ko kana barin wasu abubuwa na wajibinka kana sakaci da su. To a nan ma ka tsaya ka yi kokawa da shi, kakka sakan masa. Amma duk yadda za a yi, kakka yadda ya sauke ka da kan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kakka yadda ya sauke ka daga tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Ka zauna akai komai wahala, ka zauna akai. Ka yi aiki ɗan kaɗan akan sunna, ko mun ƙanƙantarsa, ya fi ka yi aiki mai yawa amma akan bid'a. Aiki ɗan kaɗan akan sunna ya fi amfani akan ka je ka yi ta Aiki tukuru mai wahala amma akan bid'a, akan wani abin da ba a sa ka ba, mai ba da ladan bai sa ka ba, wanda ya zo da addinin bai sa ka ba, saboda kaga aikin banza kake yi komin yawansa. Shi yasa Ibn Mas'ud, kamar yadda Darimi ya fitar a cikin Sunan, yake cewa alqasdu fi sunnati khairun min al-ijtihad fi al-bid'ah. Alqasdu fi sunnah, kai dan abu matsakaici, dan kaɗan matsakaici a sunna, ya fi kai aiki tukuru amma a bid'a. Haka sahabbai suka fahimci addini. Ce alqasdu fi sunnah khairun min al-ijtihad fi al-bid'ah. Da haka duk wani ƙoƙarin na dan bid'a akan bid'a sa kai ya baka sha'awa. Cika ɗan bid'a nan sun fi mu ƙoƙari, ka duba abin da suke kaza kaza kaza, inda akan bid'a yake yin sa. In zai kwana yana zikiri, yana tsalle, yana ihu, duk gaɓoɓin jikinsa su yi rauni su gaji, ya ma faɗi ya kare saboda tsalle, da a banza saɓan Allah yake ba. Kada wanda ya baka sha'awa ko ya baka ya birge ka, mutanen nan suna da ƙoƙari, suna da ƙoƙari amma akan aikin banza. Amilatun nasiba tasla nara hamiya, masu aiki ne na wahala amma ƙarshe kuma su je su ga wuta ce ashe suke jawo kansu. To shi yasa Ibnu Mas'ud ya ce al-qasdu fi sunnah khairun min al-ijtihad fi al-bid'ah. Kai abu tsakatsaki amma a sunna yafi kai abu na ƙoƙari tukuru a bid'a. Haka nan al-Marwazi a cikin Kitabus Sunnah ya rawaito daga Abu Darda yake cewa iqtisadun fi sunnatin khairun min ijtihadin fi bid'ah. Kai abu ka tsakaita shi a sunna yafi kai ƙoƙari a bid'a. Yace innaka in tattabi khairun min an tabtadi. Yace kai biyayya ka bi Annabi sallallahu alaihi wasallama yafi maka alheri akan kai bid'a. Walan tukhti at-tariqa ma mattaba'ta al-athara. Amma matuƙar zaka bi diddigin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, to ba za ka kauce hanya ba, ba za ka kauce hanyar annabawa ba. Inda za ka bi hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ita ce siratul mustaqim, siratul ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Ita ce as-siratul mustaqim, tafarki madaidaici, tafarkin waɗanda Allah ya wa ni'ima, ba waɗanda aka yi fushi da su ba, ba kuma batattu ba. Ya zo a cikin Jami'u Bayanin Ilmi wa Fadlihi na Ibn Abdul Barr, Al-Hasan al-Basri yake cewa amalun qalilun fi sunnatin khairun min amalin kathirin fi bid'atin. Aiki ɗan kaɗan a cikin sunna ya fi alkhairi akan aiki mai yawa a cikin bid'a. Wannan shine abin da magabata suka fahimci musulunci. Ba dagewa ba kana yin wani abu amma ba a sa ka ba, ba ai baka umarni a kansa ba. Man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa rad. Da bai ce duk wanda zai yi aiki ba mu muka sa shi ba, to an mayar masa da kayansa, mardudun alaihi, an mayar masa da shi. Qila lil Hasani, an ce wa Hasan al-Basri, sabaqana al-qawmu ala khaylin duhur wa nahnu ala humurin mu'aqqara. فقال إن كنت على طريقهم فما أسرع اللحاق بهم. An gaya wa Al-Hasan al-Basri alaihi rahmatullah, aka ce da shi sabaqana alqawm, mutanen fa sun yi mana fintinkau, su ne ana nufin sahabbai, dan shi tabi'i ne. Ana gaya masa sahabbai sun riga sun yi fintinkau, sun yi gaba, ala khailin duhum, akan wasu baƙaƙen ingarmun dawakai masu ƙarfi masu sauri. Saboda haka sun yi mana nisan da ba za mu kamo su ba, saboda dawakai suke kansu baƙaƙe kuma ingarmu kuma masu ƙarfi masu sauri. Wa nahnu ala humurin mu'aqqara, mu kuma ga mu akan jakuna, jakunan ma waɗanda duk suka ji rauni.
Wani kafarsa ta kare, wani kafarsa uku, wani ba shi da lafiya, wani gashi nan ya tsufa. Humurun mu'akkara. To ko da ma jakunan suna da lafiya, na za ka haɗa tafiyar jaki, abin jaki da kuma gudun ingarman doki, ina za ka haɗa su? To mu ba ma akan jakin mai lafiya muke ba, ya ce a'a, mu jakunan namu ma duk sun jijji rauni, wani ya kare, wani kurji ya fito masa a cinya, ba ya iya tafiya sosai, wani yana jin yunwa, wani gashi nan dai, wani idansa ɗaya, idan ɗaya zube, kaga ba magana ya gudu. Saka humur ne mu'akkara, yana so ya ce ta ina za mu kamo waɗannan bayan Allah mu kai inda suka kai, ai sun yi mana fintin kau, mu tafiyar tamu ga ta ga yadda take, a daddakile muke tafiya. Wato jikinsa ya yi sanyi, irin a zo ana ta gaya maka ibadar sahabbai da tsoron Allahnsu da kaza da kaza da kaza, in ka duba kanka kai waɗannan mutane ai sai dai mu haƙura, amma sun riga sun yi gaba na gaba ai gaba. To jikinsa ya yi sanyi, ya zo gurin Alhassan al-Basri. Alhassan al-Basri malami ne cikakke ta kowane nahiya, sannan ko mutum ne mai wa'azi, mai hikima da gaske. Saboda haka da ya kula cewa duk jikinsa ya mutu, sai ya ce da shi, in kunta ala tariqihim, in dai kai ma tafiyar da kake akan hanyar tasu kake tafiya, fama asra al-liqa lihaq, to ba da dadewa ba kai ma za ka haɗu da su. Ka duba yadda ya fara gaya masa, in kunta ala tariqihim, in kana bin hanyar su. Kaga idan wata hanya kai kake bi daban, ina za ku haɗu? Su da farko dai gashi akan dawakai suke, ingarmin dawakai masu sauri masu gudu, sun yi maka nisa, sannan kai ka kama wata hanya daban. Waɗannan sun kama hanyar Sokoto, kai ka kama hanyar Maiduguri. Kaga ta ina za ku haɗu? Kun yani riga. Sun yi gabas, kai kuma kai yamma. To shine ya ce da shi, in kunta ala tariqihim fama asra al-lihaq, in dai kana kan hanyar su, akan hanyar su, ko da tafiyar da kake yi jan ciki ne, to wata rana zaka je ka iske su. Shine Allah ce wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, da wasu da suka zo daga baya har yanzu ba su cin musu ba, amma ƙarshe za a zo a haɗu a can mahaɗar, ita ce aljanna. Saboda haka abin da ake nufi ya zanto ko da baka zama kamar sahabi ba, ka zama mai ibada irin ta sahabi, ka zama mai sadaukarwa irin ta sahabi, ko da baka iya zama haka ba, to kakka yadda ka saki kan hanyar sahabbai. Hanyar sahabbai shine bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama da tsantsanta tauhidi da riƙe ibada, wato da riƙe ibada kamar yadda ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ƙoƙarin kwatanta halaye nagari irin nasu. Ka zanto akan hanyar su, kakka sake ka saki wata hanya, ka kama wata hanya ba tasu ba. In ka kama wasu hanya ta ba tasu ba, ba ingarman doki ba, ko me zaka hau ba za ka kamo su ba. Ko jirgin sama zaka hau, ko kumbo Apollo zaka hau, ba za ka kamo su ba. Saboda inda suka bi daban, kai ma inda ka bi daban. To duk wannan kwadaitarwa ce akan cewa mu tsaya mu yi aiki tuƙuru, amma akan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Idan wani abu ya same mu na gajiyawa ko wani ruɗu na shedan, kai ya sa mu saki tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu riƙe shi. Innal ladhina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mubsirun. Ba sa sakin tafarkin Allah ko da shedan zai yaudare su a wani lokaci. Babu shakka su sun yi gaba, sahabbai sun yi gaba saboda sharafus suhba da suka samu. Sun samu ɗaukakar da babu wani wanda zai zo bayan su ya sami irinta.
Ita ce ɗaukakar zama da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sun zauna da shi, sun gan shi ido da ido, kamar yadda Sa'id ibn Zaid yake faɗa, yake cewa la mashhadu rajulin minhum ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, ce la mashhadu rajulin minhum ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama khairun min ibadati ahadikum walau abada Allah umrahu walau umira umra Nuhi. Yace ɗayansu kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ya zauna tare da Annabi, ya yi imani da shi, ya zauna tare da shi, ya fita yaƙi tare da shi, aka yi jihadi tare da Annabi, aka dawo tare da shi. Wannan darajar da ya samu, inda za ka yi da shekarunka gaba ɗaya tun da aka haife ka har ka mutu ibada kake, ba za ka kamo su ba. Wannan zaman da suka yi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka shi ma Abdullahi dan Umar yake faɗa, kamar yadda yake cikin Sunan Ibn Majah. Asar ɗin Sa'id ibn Zaid yana cikin Sunan Abi Dawud. Sunan Ibn Majah, Abdullahi dan Umar yake cewa la maqamu ahadihim ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam khairun min amali ahadikum umrahu. Ɗayan su ya kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi alkhairi sama da ɗayan ku yayi aiki ta ibada tsawon shekarunsa. To wannan sharafus suhba da suka samu da mushahada, ganin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama suna masu imani da shi, waɗanda duk za su zo bayan su ba za su samu wannan ba. Falala ce ta riga ta wuce. Sannan suka yi hijira tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan suka tsaya suka bashi kariya da jininsu da dukiyoyinsu da iyalansu da duk abin da suka mallaka, suka haƙura da duk wani jin daɗin duniya. Sannan suka zauna gaban shi, suka yi karatu, suka kiyaye abin da ya zo da shi na shari'a, suka haddace, suka isar da shi ga 'yan baya har ya zo gare mu. Wannan aikin da suka yi ya ba su wata falalar da babu kuma wanda zai iya kama ƙafarsu. Sun riga sun yi gaba. Sannan ga ladan da za su ke samu a kullum, duk sanda wani zai yi aiki da wata sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama ko wata ibada da zai yi ta musulunci, sallah, azumi, zakka, hajji, sadaka, wanda su suka zo da koyarwar wannan, su suka karantar da al'umma bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to suna da kamashi, suna da kamashi. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man da'a ila al-huda kana lahu min al-ujuri mithlu ajri man ittaba'ahu ila yawm al-qiyamah. Wanda duk yayi kira zuwa ga shari'a yana da lada na waɗanda suka bi shi har zuwa tashi alkiyama. Saboda haka suna da ladan duk waɗanda suka yi aiki irin abin da suka zo da shi. Man sanna fil islam sunnatan hasana falahu ajruhu wa ajru man amila biha ila yawm al-qiyamah. Wanda duk ya bi sunna, ya zo da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam mai kyau, ya zo da sunna mai kyau, aka bi shi akan wannan sunnar, to yana da ladan waɗanda suka bi shi har tashi alkiyama. Sahabbai su ne na farko, su suka fara ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya jiyo a gurin su ya jiyo. Nabi ya ce tasma'una minni wa yusma'u minkum wa yusma'u mimman yasma'u minkum. Ku ji daga wajena kuma a ji daga wajenku, a ji daga wanda ya ji daga wajenku. Wannan ba shine haddasana haddasana ba? Saboda haka duk wata haddasana da za a kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ana so a tike zuwa ga sahabi ne. Har ma idan ya tsaya bai kai ka sahabi ba, tabi'i ya ce Annabi ya ce, sai a ma dakata. Shi ne ake cewa mursal. Sai an ji gurin waye ji, kuma in ba sahabi ba ne sai an ji ko waye shi kuma gurin waye ji. Ba za a karɓa cewa Annabi ya faɗa ko yayi ko ya ce ayi ba, sai an ji sunan sahabi ko an gittawar sahabi a cikin magana. To kaga ashe suna da wani lada da sun riga sun yi fintinkau. To amma ko da ba za ka kai ga wannan ba, to ka tsaya ka kwatanta, kuma kakka sauka da kan hayyarsu. Allah yana cewa lakinin rasul wallazina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim wa ulaika lahumul khairat wa ulaika humul muflihun. Allah ce lakinin rasul, sai dai manzo, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallazina ma'ahu, wallazina amanu ma'ahu, Da waɗanda suka yi imani tare da shi, su ne sahabbai. Anan ba a ce almuhajirun ba ko al'ansar, duka sahabbai sun shiga. Wallazina amanu ma'ahu jahadu bi amwalihim wa anfusihim, sun yi jihadi da dukiyarsu, sun yi jihadi da kawunansu. Allah ce wa ula'ika lahumul khairat, to waɗannan suna da alkhairai da yawa. Wa ula'ika humul muflihun, waɗannan kuma su ne masu rabauta. Saboda haka wanda ya ce akwai wani sahabi da bai shiga nan ba, sai ya zo ya nuna mana shi. Ba a ce almuhajirun kawai ba, ba a ce al'ansar kawai ba, duk wani sahabi ya shiga cikin wannan ayar. Allah kuma ya ce wa ula'ika lahumul khairat wa ula'ika humul muflihun, waɗannan suna da alhairai da yawa, kuma waɗannan su ne masu samun rabo. To shi yasa Al-Hasan al-Basri da ya ga cewa wannan bawan Allah ya dubi sahabbai, ya ga irin matsayin da suka taka, daga cewa kai, waɗannan anya za mu iya haɗuwa da su, jikinsa ya sanyi, ya ce matuƙar kana kan hanyarsu, to wata rana za ku haɗu. Allah subhanahu wata'ala ya tashe mu a cikin inuwar, ya tashe mu a cikin tutar, ƙarƙashin tutar su. Ubangiji subhanahu wata'ala ya wazantar mana da san su a cikin zukatanmu har zuwa mutuwar mu. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.